Barka da zuwa tashar Tsakar Gida.
Rikicin Hadiza Gabon da Zahraddeen Sani na ƙara ɗaukar zafi daga ɓangaren magoya baya. Tun bayan da jarumi Zahraddeen Sani ya fito ya kausa sallafinsa ga jarumin Hadiza Gabon kan wata shawara da ta ba wa mata masu sha'awar shiga harkar fim, ake ta cece kuce a kai. Kowa yana tufa albarkacin bakinsa, inda wasu ke ganin Hadizan fa gaskiya ta faɗa ba komai ba, kuma shawara kawai ta bada. A matsayinta na wacce take da abin cewa akan abin da aka tambaye ta, ta kuma faɗa abin da ta sani, kuma take ganin shine daidai da tunaninta. Yayin da daga ɓangaren Zahraddeen Sani ma akwai masu ganin shi ma fazancinsa akwai kamshin gaskiya. Ba zai yi a ce bayan ka gama shan inuwa sai kai kashi a gurin dan wani ya zauna ba. Don haka ko kowa zai faɗi aibin Kannywood, bai kamata a ce irin su Hadizan da kowa ya shaida irin rufin asirin da suka samu a harkar su kushe ta ba. Sai dai kuma wasu na ganin ba ta hanyar da ya kamata Zahraddeen Sani ya mata gyara ba kenan. Duk da ma dai magana ce da alamu suka nuna daga wani group ɗinsa ana tattauna magana a cikin gida aka fito da ita. Lamarin da ya zama faɗan ku ne na manya wa yake shiga, domin da dama an yi zaton Hadiza Gabon za ta maiwa da Zahraddeen Sanin martani ko ta ɗauki matakin shari'a a kansa. Sai dai haka kawai yanzu shiru kake ji. Musamman an san cewa faɗa ne na rigimammi da rigimammiya, domin kamar yadda Zahraddeen ɗin baya barin kota kwana, haka ita ma Hadizan ba ta barin kota kwana. Da zarar an taɓa ta za a ji ta. Sai dai wala Allah, kamar yadda maganar ta faro daga cikin gida, an kashe ta a cikin gida. Mafi akasarin masu yi Hadiza Gabon martani na yi ne da cewa dan ta samu wata madogara ne saɓanin Kannywood shi yasa take suka harkar. Wasu ko na maimaita batun da Zahraddeen Sanin yayi na cewa in ma harkar ta ɓaci to da sa hannunsu. Yayin da shi ko Zahraddeen Sani masoyan Gabon ɗin ke zargin sa da cewa ba komai ne yake damunsa ba face hasada. Wasu ko su ce haushin rashin bata kira shi ta yi hira da shi bane, wasu ko su ce ai talauci ne yake damunsa. Mufida Rashid da ake kira da 'yar ƙasa a dandalin Instagram, ita kuwa tana tsagin Hadiza Gabon ɗin, inda ta maiwa da Zahraddeen Sanin martani, inda ta rubuta cewa yau daga ta ce tana bai wacce bata shigo harkar fim ba da kar ta shiga, ta yi haƙuri ta yi karatu, ko kuma ta yi aurenta shine mafi alkhairi a gare ta shine laifi. A ƙasa ta ƙara da rubuta, ya buɗe baki wa ba laifinta bane aka manta da kai a fim Uncle Clautina. Ka je ka lallaɓa mai hadda ya saka ka a gidan sarauta ko ka samu na shinkafa. Ke bira neman san kana karɓarsa ko ta ina. Bakin cikin sa ya saka ko ɗan talk show ɗin ba a gayyace shi ba. Da ma Dauda ka lallaɓa ya baka bouncer irin na 70-30 ka ɗan rage zafi. Wallahi iya comment section mutane sun tausaya mata kuma sun bi ta da addu'a alkhairi, banda wanda suka tura mata, banda kuma wanda suka yi mata a zuciya. Uncle Yaya Pretty Clautina, an daina yayinka. Abin yana maka ciwo, zaka zo ka huce akan baiwa Allah. To kai kukan jini. Wani daga cikin manyan yaran Zahraddeen Sanin ya yi da tashar Tsakar Gida saƙon da ke cewa shi na mamakin masu cewa hasada ko talauci ne suka sa Zahraddeen Sani ya yi wannan magana. Domin kuwa suna mantawa da cewa shi ɗin shugaba ne na jaruman Kannywood ɓangaren Kaduna. Yana da damar yin ƙorafi akan kowane jarumi mazaunin Kaduna har ma da na wani yankin. Batun hasada kuwa ai tana faruwa ne tsakanin talaka da mai kuɗi ko wanda ya fi wani, a cewa Abba. Zahraddeen ya samu duk wata ɗaukakar da ake nema a Kannywood tun duniya na kwance, kuma motocinsa da gidan da yake zaune, girman gidan da unguwar da kawai gidan yake, ya isa ya sa masu wannan tunanin a san cewa ba su san komai game da Zahraddeen ɗin ba. Abba ya ci gaba da cewa power bike kawai da yake hawa yana zaga gari ya fi kuɗin wata motar, don haka batun hasada ko ƙyashi bai taso ba. Zahraddeen Sani mai kuɗi ne ɗan mai kuɗi, da kuɗinsa ya shigo fim kuma har yanzu da kuɗinsa. Gaskiya ce ko akan waye ta zo sai an faɗe ta. Daga ɓangaren masu bidiyo ma, Fabulous G na Kaduna ya maiwa da Hadizan Gabon martani, inda ita ko Sadiya Haruna ta maiwa da Zahraddeen Sani, inda suke cewa:
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Ni ne ɗin nan dai naku Ibrahim Pablos D aka Fonsto aka Mazanjiya ne. A gaskiya maganganun da zan yi yau za ku iya ganin tunanin ban taɓa yin maganganu ba akan wannan maganan. To wannan maganan gaskiya raina ne ya ɓaci, shi yasa zan yi wannan maganan. Gaskiya Hadiza Gabon kin bamu mamaki. Abin da yasa na ce Hadiza Gabon kin bamu mamaki, irin maganganun da kika fito kina yi a social media shine ya bamu mamaki.
Bari ki ji, Hadiza Gabon, abin da baki sani ba. Ko da a ce yau Kannywood ta lalace, ko da a ce yau Kannywood iskanci suke yi, bai kamata ke ki fito ki faɗi wannan maganan ba. Wallahi ya kamata a ce dan in wa'insu ne na waje suka fito suka yi maganan, ko malamai ko waye, babu damuwa. Amma ke da kika sa riga a Kannywood, kika sa wando a Kannywood, kika sa zani a Kannywood, kika sa atamfa a Kannywood, kika ci kika sha a Kannywood, wallahi bai kamata ki fito ki wannan maganan ba. Saboda Kannywood ta miki riga, ta miki komai a rayuwa. Duk wannan gatan da kike ciki, da walwalan da kike, da sunan da kika samu, da manyan mutanen da kike ikirarin wake kina tunanin kin same su, wallahi duk a Kannywood kika same su. To yau bai kamata ke ki buɗe baki ki ce wai duk wanda bai shigo Kannywood ba, idan zai shigo kada ya shigo. Kin manta lokacin da kika zo garin Kaduna ne da leda, da leda a hannu kika zo garin Kaduna? Kin manta wane ne ke? Mun san ki, mun san wace ce ke, duk da dai mu'amala bata shiga tsakaninmu da ke ba, sai dai mu kalle ki ki wuce. Amma yau wake ne kike fitowa kike against din Kannywood? Wallahi wallahi abin da kika yi bai dace ba. Kuma banda ina jin kunyan ki, ina dan ganin darajar ki, wayansu maganganun in na faɗa ku, in na faɗa wayansu maganganun, ina tunanin na rantse da Allah zaki sha mamaki, zaki sha mamaki. Amma ki kiyaye fa, ki kiyaye, ki kiyaye. Ni dai abin da zan ci kenan. Nagode daga ni naku Ibrahim Pablo D aka Fonsto aka Masanjiya. Eh mana.
Da wannan nake magana. Ummi, wannan bidiyon da kike nuna min jiya wanda ya magana akan Hadiza Gabon ɗin nan, Sadiq Sani Sadiq ne ko?
A'a, Zaharaddin Sani Sadiq.
Zaharaddin Sani Sadiq? Zare ko ma menene da something Zaharaddin ko?
Something Zaharaddin.
Sorry. Wannan saƙon naka ne. Dan Allah fans, ina so ku taya ni sharing saƙon nan ya isa zuwa gare ka. Ban san ka ba, baka san ni ba, haka zalika Hadiza Gabon bata san ni ba, kuma ni ma ban san ta ba. Amma abu ne ta harkan sele, za mu ce dukkan mu mun san juna. I respect you a lot. I did not expect this coming from you. Gimbiya, shut up, I will come and slap you there. Ban taba expecting wannan daga gurin ka ba. Wannan abin da ka so kake faɗa, wallahi fans ɗinka ma na san ba su ji daɗin wannan abin ba ko kaɗan, saboda muna mugun respecting ɗinka. Ka zo, ba na goyon baya ko ɗaya daga ciki, amma abin da muka sani muka gani a social media shi nake magana a kai. Let's assume Hadiza Gabon, she made a mistake. Kai abokin aikin ta ne, you can correct her, amma addininmu da al'adanmu ba su ce mana idan za mu yi correcting ɗin mutum, mu yi correcting ɗin mutum da past ɗin shi ba, ko mu zage mutum da abin da za mu yi mushi correcting. Correct her. Daman sai ka ce tana wuyanka, sai ka ce daman kana jira ta yi iris. Wa'annan maganganun da ka faɗan nan, mu masoyanka da muke respecting ɗinka, mun sa shi a ɓangaren hasada. Ko ba hasada kake mata ba, mu mun sa shi a ɓangaren hasada. Me na cewa a gabanku ta zo? And so fucking what idan ta zo a gabanku? Ta zo a gabanku kuma Allah ya ɗaukaka ta. Za ka yi jayayya da wannan ne? Why saying it? Na farko kenan. Na biyu, there is this kalma da kake faɗa, wai a bar kaza a cikin fuffukin ta, kar a tona abin da aka yi wa. Kowa ya san in northern celebrities, Hadiza Gabon idan ba a kira ta a na ɗaya ba, wacce a koda yaushe take ƙoƙarin kare mutuncinta da taimakon marayun da take yi, wallahi idan bata zo a na ɗaya ba, za ta zo a na biyu. Abin da yasa na ce a na biyu, saboda ka kira sunan Aisha Tsamiya a ciki, ka sa sunanta a ciki. Waye ne bai yi wa Aisha Tsamiya shaida da cewa ita mutumiyar kirki bace? Mu abin da muka sani akan Aisha Tsamiya a ko ina, dole mu ce ita mutumiyar kirki ce, ko an ki ko an so. Amma ta yi auren ta fita. Does that mean yar fim ne kawai, koko tana da bakin hali? Sanin gaibu sai Allah. So abin da ta faɗa na cewa ita tana bawa upcoming ƙananan 'yan matan da suke tashiwa kada su shiga harkan fim, ina goyon bayanta 100%. Idan kai ma za ka zage ni, you can feel free and insult me. It's a normal thing a social media. Ba abin da ban gani ba, babu wani sabon abu. Ni ina goyon bayanta.
Saboda na farko, Hadiza Gabon an san idan ana magana a cikin 'yan Hausa fim, idan bata zo a celebrity na farko ba a cikin mata, za ta zama a celebrity na biyu, saboda ita da bakinta take cewa fim ya mata komai. Amma me yasa ta ba wa wannan baiwar Allah shawara da kuma masu so su shiga kada su shiga? Komi yana da advantage in shi da disadvantage in shi. She is talking based on experience ne. If she did not experience it, she's not going to say it. My brother, think deep. Kuma thank God, alhamdulillahi, ta faɗa disadvantage in, kuma ta faɗa advantage in, kuma which is a buɗe yake, kowa ya sani. Ni Sayyada Sadiya Haruna, babu wanda bai san me ba na siyarwa ba. Ina siyar da traditional manpower da kuma skincare products. Since I was 19 to 20 years a duniya na fara business in nan up to now. A lokacin na yi aure at early age, na yi aure at the age of 15 to 16. Kuma gani na nazo na fita a gidan mijina at the age of 19 to 20, ina tallan manpower. Kuma lokacin ban kai jiki haka ba, ni tsiririya ce. So mutane sun yi judging dina, ya aka yi wannan yarinya karama da bata san komai ba, bata taba yin aure ba, kuma tana tallan manpower? Which na san komai, na taba aure, na taba haihuwa. Mutane sun yi misunderstanding dina. Up till now da nake muku magana a social media, akwai mutane da yawa da they are against me akan tallallukan da nake yi. Wasu su fassara ni a yar iska, but I don't fucking care because that is what is putting food on my table. To ko kanwata ce, ko ƴata ce yau Nana Khadija, ko ƙawata ce, ba zan ba ta shawara ta yi irin sana'ata ba, saboda irin sana'ata shi ma yana da advantage kuma yana da disadvantage. Sana'ata ya yi min riga da wando, kowa a social media ɗin nan zai min shaida, saboda ba haka nake da ba. Amma disadvantage in shi, ko mutum zai zo ya aure ka, sai ka ji ya ce, "Sai da Sadiya Haruna za ka aura, wani yar iska mara kunya mai tallan manpower." Sana'a na yayi describing ina as mara kunya. Zan so yata ba na so in yi aure ni a yanda nake haka? Ko karuwan da take good evening ne tana so ta yi aure, balantane ni Sayyada Sadiya Haruna da sana'ata. Sannan point of correction, my brother, kai mata gorin aure. Aure nufi ne na Ubangiji. Kamar yadda baka san ranar mutuwanka ba, haka zalika kowace mace a duniya bata san ranar aurenta ba. Duk wanda ya gani, ko ban faɗa shekaruna ba, Hadiza Gabon ta girme ni nesa ba kusa ba. Ni kanuwar bayarta ce, sai Allah ya kaddara kuma a ni kanuwar bayanta. Na yi aure uku a duniya kuma na haihu, ina da ɗaya da bata da shi. Wayona ne ko dabara na? To haka Allah idan ya ce Sayyada Sadiya Haruna za ta aure maza 100, to kafin in bar duniya sai na bi kansu ɗaya ɗaya na aure su. Haka zalika Hadiza Gabon, idan Allah ya ce ta zo duniya ne, haka za ta koma babu miji. Haka zalika da ka zage ta bata yi aure ba, da ka yabe ta, haka za ta koma ga Rabbana idan Allah haka ya kaddara a rayuwanta ba ta da rabon aure. Saboda waɗanda suka fita daraja ma suka zo a duniya sun zo sun tafi babu aure. So please, we are respecting you. Ba kai ba, kowa in zai yi magana, ka tattauna magana, ka yi tunanin shi before you voice it out. Ko mu ma abin da aka ce mana mu yi a baya, in aka ce mana da kuɗi mu yi a yanzu, ba zan yi ba. Saboda me yasa? Yaranta da kuriciya. Amma kai da girmanka da darajanka zaka zo kana wannan magana, maganan ma akan mace. Kana son Hadiza Gabon ta fita ta mayar maka da murtani? Mu masoyan Hadiza Gabon, ko da ta fito ta mayar maka da murtani, wallahi wallahi sai mun fito mun yi bidiyo mun ce bata kyauta mana ba. Mu za mu yi magana a matsayin masoyanta. So babana, grow up. Kuma Hadiza Gabon tana ƙoƙari a Kannywood. Ni Sayyada Sadiya Haruna, a farin sanin da na mata da kuma farin sani da na yi wa 'yan Kannywood, babu kamar Hadiza Gabon a komai. If you like, argue with your keyboard, that's your own cup of tea.
Ni abin da na gani na sani shi nake faɗa. Kuma alhamdulillahi, she is still maintaining wannan stardom ɗin da take da shi. Ba kowa ba ne. Ina saninta da suka tashi tare, ina suke? Amma ta ci zamaninta kuma tana cin namu. Kuma insha Allah za ta ci gaba da cin zamanin har Allah ya ɗoranta. Kuma sai ta yi tabbataccen tuba kafin ta bar wannan duniya da 'yan uwanmu musulmai baki ɗaya, insha Allah. Ina wa kowa fatan alkhairi. Ubangiji Allah ya ƙara Annabi daraja. Allah ya sa mu yi tabbataccen tuba kafin mu koma zuwa ga Rabbana. Light and love to every one of us. Thank you so much.